Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kusa, akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Hidayat. Hidaya ta kasance yarinya ce mai kirki da kyau, amma kuma sai dai ta kasance ba ta jin magana, domin ita ɗin bebiya ce. Hakan ya kasance tun lokacin da aka haifi Hidaya ba ta taɓa magana ba ko kuma ta ji abin da ake cewa. Sai ya kasance Hidaya ta sha matuƙar wahalar rayuwa. Rayuwa ba ta kasance mata da sauƙi ba, domin tun Hidaya tana ‘yar ƙarama, sai ya kasance mahaifinta ya rasu a wani gobara da ta faru a cikin bukkarsa. Wannan dalilin shi ya yi ajalin mahaifin Hidaya. Mutanen ƙauyen sun kasance suna ganin laifin Hidaya akan rasuwar mahaifinta, domin suna cewa ya kasance Hidaya tana girki ne a cikin ɗakin. Wannan sanadiyyar girkin nata shi ne ya yi sanadiyyar gobara, wanda har hakan ya yi sanadiyyar rasuwar mahaifinta. Amma sai dai babu wanda ya san abin da ya faru. Hidayat ta kasance tana rayuwa ne da matar mahaifinta da kuma ƙanwarta, wacce ta kasance ba babarsu ɗaya ba, baba ɗaya suka haɗa da ita. Sun kasance suna da ƙatuwar gona wacce ta kasance mahaifin Hidaya ne ya mallake ta. Safinat ta kasance tana jin daɗin rayuwarta ita da mahaifiyarta, saɓanin Hidayat, domin kuwa ita Hidaya tana kullum cikin kaɗaici ne, domin ba wanda yake son ta a ƙauyen nan, sannan kuma ba wanda yake kula da ita ko ya shiga harkarta. Sai ya kasance Hidaya tana yin ‘'yan ƙananun ayyuka, tana aiki tuƙuru domin ta samu abin da za ta kai bakinta. Sai ya kasance takan yi wanki, sannan kuma takan ɗebo wa mutane ruwa a rafi, ko kuma ta yi sauran ‘yan aikace-aikace wanda za a biya ta har ta samu ɗan abin da za ta ci ta sha, domin matar mahaifinta kwata-kwata ba ta ciyar da ita bare ma ta shayar da ita. Duk da yawan aikin da Hidayat take yi, sai ya kasance ko da ta dawo gida da yamma tana so ta huta, amma fa ba za ta huta ɗin ba, domin kuwa ita take girka wa matar mahaifinta abinci da ita da ‘yarta, wato Safinat. Suna daga zaune za su riƙa kallonta tana girka musu abinci, suna hirarsu suna jin daɗi, suna kallon yadda suke wahal da ita, take faman wahala da su. Amma Hidayat ba za ta iya cewa komai ba, domin kuwa ko jin magana ma ba ta yi bare har ta mai da martani, sai dai ta kasance tana da kirki da ladabi da biyayya kuma, sannan kuma tana yin aikinta tuƙuru. Wa'insu lokutan idan Hidayat tana tafiya a cikin ƙauyensu, sai mutanen ƙauyen su riƙa kallonta, wasunsu suna kallonta da tausayawa, domin sun san yarinyar kirki ce, sannan kuma sun san yadda take shan wahala a gidan mahaifinta. Wasunsu kuma suna zarginta da cewar ita ce ta haddasa gobarar da mahaifinta ya rasu. Wata rana a yayin da Hidayat take yin bacci, sai ta yi mafarki, ta ga ɗakin da mahaifinta ya ƙone, sai ta ga ɗaki ya kama da wuta. Sai ta ga inuwar wani mutum a gefe guda, amma sai dai ba za ta iya cewa ga fuskar mutumin ba, domin ba ta kalle shi sosai ba. Sai ya kasance Hidayat ta kasa gane shin wannan wane irin mafarki ne ta yi. Rayuwa ta kasance wa Hidayat babu sauƙi, amma hakan bai sa Hidayat ta taɓa karaya ba, duk da yawan aikin da take yi da kuma yadda mutane suke yi mata. Hakan bai taɓa sawa ta karaya ba, tana zagewa ta yi aikinta tuƙuru. Kuma tana fatan a ce wata rana komai ya koma daidai. Wata rana a yayin da Hidayat da kuma ƙanwarta Safinat suka tafi rafi domin su ɗebo ruwa. Kogin ya kasance kowane mutum a cikin wannan ƙauyen a cikin kogin nan yake ɗiban ruwa. Domin haka sai ya kasance kogin a cike yake da mutane ko da yaushe. Sai ya kasance wata ‘yar tsohuwa mai rauni a cikin kogin nan tana ƙoƙarin ta ɗauki ruwa ta ɗora a kanta a cikin wata ‘yar tukunya, amma sai dai tukunyar ta yi mata nauyi, hakan ya sa tsohuwar ta kasa. Safinat ta ga tsohuwar sosai kuma ta ganta, amma sai dai ba ta da niyyar ta taimaka mata, kawai ita so take ta ɗebi ruwanta ta yi tafiyarta. Amma Hidayat da ta ga wannan tsohuwar, ta ga tana ta faman shan wahala, tana so ta ɗora tukunyar amma ta kasa.
Ta yi matuƙar tausaya mata, sannan kuma sai ta je domin ta taimaka mata. Sai ta ce da tsohuwar, "Kawo na ɗaukan miki." Sai ta ɗaukar wa wannan tsohuwar tukunyarta. Hakan ya matuƙar ƙona wa Safinat rai, domin kwata-kwata bata ji daɗin abin da Hidayat ta yi ba. Kawai so take su ebi ruwansu su tafi, ba ta son wani ɓata lokaci kuma. Safina take cewa da Hidayat, "Kin ga idan muka ɓata lokaci, to wallahi za ki ci duka a gurin mama, domin sai na ce mata wasa kika tsaya yi a kogin nan. Saboda haka ki yi ki yi ki zo mu tafi, kada raina ya ɓaci." Amma sai Hidayat ta yi baris da ita, sai ta ci gaba da taimakon wannan tsohuwar. Tsohuwar nan ta fara murmushi, ta gode wa Hidayat sosai da sosai. Sai Hidayat a cikin ranta ta ji farin ciki, ta gode wa Allah, tana cewa, "O, wai yau ni ce na taimaka wa wani. Allah na gode ma, gaskiya ko wannan ma ya ishe ni jin daɗi." Cike da fara'a da kuma jin daɗi, sai tsohuwar nan take cewa da Hidayat, "Ungo wannan tukunyar ki karɓe ta yarinya, ki tafi da ita. Wannan tukunyar duk abin da kike so, za ki same shi da wannan tukunyar. Idan kin ji kina son abu, to kawai ki raɗa wa wannan tukunyar. To nan da nan tukunyar nan za ta samo miki abin da kike so." Da farko Hidayat bata yadda ba, amma sai wannan tsohuwar ta gaya mata, tabbatar mata da cewar tabbas abin da ta gaya mata haka yake. Tana amfani da hannunta wajen sanar da Hidayat, domin kuwa Hidayat ta kasance bebiya ce, ba ta jin magana. Sai ta bata wannan tukunyar a matsayin kyautar kyan halinta da kuma son taimakonta. Sai ya kasance Hidayat ta riƙe wannan tukunyar cike da farin ciki da kuma jin daɗi. Mamaki ya cika ta, ta kasa yarda. A yayin da Hidayat take ta faman tunani riƙe da tukunyar nan tata, kawai sai ta ga wannan tsohuwar ta ɓace, ta neme ta ta rasa. Sai ya kasance Safinat da kuma Hidayat sun tafi hanyar su zuwa gida. Ko da suke tafiya, sai Safinat take tambayar Hidayat, shin me yasa ta karɓi wannan tukunyar a hannun tsohuwar nan? Kuma shin me tsohuwar nan take faɗa mata? Domin Safinat tana jin da wani abu a ranta. Sam bata yarda da wannan tsohuwar ba da kuma wannan tukunyar da ta gani a hannun Hidayat. Amma sai dai Hidayat ta kasance ba ta iya magana, sannan kuma ba ta jin komai. Hakan ya sa Hidayat ta yi wa ‘'yar uwar tata shiru ba tare da ta ce mata komai ba, sai dai kawai ta kalli tukunyar nan ta yi murmushi ta kuma ji daɗi a ranta. Bayan sun koma gida, sai Safinat take gaya wa mahaifiyarta abin da ya faru da yadda wannan tsohuwar ta bawa Hidayat tukunya. Tana magana da sauri da sauri, sannan kuma tana zaro ido da alamar mamaki. Tana cewa, "Mama, kin san menene ya faru?" Sai ta ce da ita, "A'a, ban sani ba." "Wata tsohuwa ce fa ta bawa Hidayat wata tukunya a bakin rafi, sannan ban san tukunyar nan ta mecece ba, sannan na ji ta yi mata waɗansu maganganu a game da tukunyar nan. Gaskiya mama, mu tuhumi Hidayat, ya kamata mu san menene a cikin wannan tukunyar." Sai maman Safinat ta cika da farin ciki, tana zara ido, da ita da ‘yar tata gaba ɗayansu suka cika da murna da kuma farin ciki. Burinsu kawai su ga sun ɗauke wannan tukunyar ta Hidayat. Ana cikin haka ne, sai ga Hidayat nan ta shigo ɗauke da wannan tukunyar tata a hannunta. Sai dai ta yi shiru kamar yadda ta saba, bata ce komai ba. Amma sai dai da ɗan ƙaramin murmushi a fuskarta. Tana matuƙar jin daɗi, sannan kuma tana rungume da wannan tukunyar tata, tana kallonta tana jin daɗi a ranta. Bata ma san da cewa Safinat ta gaya wa mahaifiyarsu a game da wannan tukunyar tata ba. Safinat da ita da mahaifiyarta sai ya kasance suna jira domin su ga Hidayat ta ajiye wannan tukunyar domin su ɗauke ta. Hakan kuwa aka yi. A yayin da Hidayat ta ajiye wannan tukunyar tata a ƙasa, sai suka yi maza-maza suka ɗauke ta da hanzarinsu. Zuciyar Hidayat ta yi matuƙar susa, domin kuwa bata ji daɗin yadda suka ɗauke mata ‘yar tukunyarta ba. Sai dai babu yanda ta iya, dole haka ta tsaya tana kallon su. Sai suka fara tambayar ta da cewar, shin wannan tukunyar ta mecece, sannan kuma me tsohuwar nan ta gaya miki a game da wannan tukunyar? Sai ya kasance Hidayat ta fara kuka, zuciyarta tana mata susa sosai, sannan kuma tana jin tsoron kar su raba ta da wannan tukunyar tata.
Tana so ta ɓoye wa maman tasu, amma sai dai ta san da cewar idan har ta ɓoye mata bata gaya mata gaskiya ba, to tabbas idan har ta gano gaskiya za ta zane mata jikinta. Hakan ya sa ta yi amfani da yarensu na bebaye ta gaya mata cewar ita tukunyar tukunyar sirri ce, domin kuwa duk abin da take so idan ta raɗa wa tukunyar nan, to tukunyar za ta samo mata shi. Cike da farin ciki da murna, Safinat da kuma mahaifiyarta suka shige da wannan tukunyar ɗaki. A jin daɗi suna cewa a ransu, haƙiƙa yanzu za su yi kuɗi, za su samu ƙaton gida da kuma manya-manyan sarƙoƙi da kuma dukkanin wasu kaya na alatu waɗanda masu kuɗi suke mallaka. Yanzu za su fita daga talauci, yanzu dukkanin burikansu za su cika. Ko tunanin 'yar talika ma Hidayat ba su yi ba. Suna cike da jin daɗi da kuma farin ciki na cewar yanzu sun samu arziki. Suka fara raɗa wa wannan tukunyar dukkanin buƙatun nan nasu da suke da buri. Suka raɗa wa tukunya suka ji shiru. Suka ƙara raɗa wa tukunya suka ji shiru. Suka ƙara raɗa wa tukunya a karo na uku amma suka ji shiru. Babu abin da ya faru. Su ba su san me yake faruwa ba. Suka fusata, zuciyarsu ta yi matuƙar susa. A yayin da Safinat da mahaifiyarta suke kan hanyarsu ta fita daga ɗakin, domin ransu ya riga ya gama ɓaci da wannan tukunyar. Sai dai wani abu ya faru wanda kwata-kwata ba su zace shi ba. Sai ya kasance wa'yansu manya-manyan ƙwarin zuma sun fito daga cikin wannan tukunyar, sun yi kansu da gudu, suna gudu su kuma ƙwarin zuman nan suna bin su a baya da gudu. Hakanan ƙwarin zuman nan suka raka Safinat da ita da mahaifiyarta har wajen gari, suna gudu suna ihu. A yayin da mahaifiyar Safinat ta birkice ta ruɗe, gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta saboda tsabar azabar cizon nan na ƙudan zuma. Sai ta fara cewa, "Ni ce wacce na haddasa gobarar da ta yi sanadiyyar rasuwar mahaifin Hidayat da kuma Safinat. Haƙiƙa ni ne na kashe shi, sannan kuma ni ce wacce na kurmantar Safinat tun tana ‘'yar ƙarama. Ni ce wacce na je na yi mata asiri, na sa aka kurmata ta, aka haife ta a kurmance. Dukkanin wata cutarwa ni ce na yi wa Hidayat, sannan kuma ba na ba ta abinci ko da wasa, ba ta cin abinci a gidana. Sannan kuma dukkanin wani aikin gidana ita ce take yi, kwata-kwata ba na barinta ta huta ko kuma ta ji daɗin rayuwarta." Bayan ta gama dukkanin waɗannan maganganun nata, sai mutanen ƙauyen nan kowa ya hau sallallami. Ana mamaki akan halin mahaifiyar Safinat, domin babu wanda ya zarge ta da irin haka, ba wanda ya tunanin za ta iya aikata abu makamancin haka. Sai mutanen ƙauyen nan gaba ɗayansu suka fara tausaya wa Hidayat. Gaba ɗayansu suka nemi yafiyar Hidayat akan zarginta da suka riƙa yi da sanadiyar rasuwar mahaifinta. Suka ce da ita sun fahimci gaskiya yanzu, don Allah ta yafe musu, ba za su ƙara tuhumarta da wani laifi makamancin haka ba. Sai ya kasance Hidayat ta tsaya kuka kawai take yi, ta rasa ma kukan me take yi, kukan baƙin ciki ne ko kuwa kukan farin ciki ne. Domin kuwa a yanzu mutanen ƙauyen sun daina zarginta akan rasuwar mahaifinta. Sai dai kuma ba wanda ya san da cewar Hidayat tun a hanya ta buɗe wannan ‘'yar ƙaramar tukunyar, ta raɗa mata dukkanin abin da take so. Kawai da mamaki sai aka ji Hidayat ta fara maganarta da muryarta mai sanyi da kuma daɗin sauraro. Ta fara ba wa mutanen ƙauyen dukkanin labarin wahalar da ta sha a hannun mahaifiyar Safinat. Mutanen ƙauyen sun matuƙar tausaya mata, sannan kuma sun ji ciwon da take ji a zuciyarta, sun ji shi a jikinsu. Wannan dalilin ne ya sa Safinat da kuma ita da mahaifiyarta suka kunyata a ƙauyen nan. Sai ya kasance ran mutanen ƙauyen nan ya yi matuƙar faci, domin suna son a yi wa Hidayat adalci, suna son su samar wa da Hidayat adalcin da take buƙata. Hakan ya sa suka yanke hukuncin za su kirawo manyan ƙauyen domin a yanke wa Safinat da mahaifiyarta hukunci. Suna matuƙar ba wa Hidayat haƙuri akan abin da suka yi mata na tsawon shekaru da wahalar da ta sha na tsawon shekaru akan laifin da ba ita ta aikata shi ba. Hakan ya sa aka yanke wa Safinat da kuma mahaifiyarta hukuncin su bar garin, aka kore su daga garin. Sannan ita kuma Hidayat kowa yake ƙaunarta a wannan ƙauyen.
Sai Hidaya take jin daɗi ta kuma gode wa Allah. Tana tunanin baya, ta kasance babu ji babu magana, sannan kuma babu cin abinci mai daɗi, ga kuma aikin wahala, sannan kuma gashi kowa yana gudunta a wannan ƙauyen. Amma a yanzu ya kasance dukkanin mutanen ƙauyen nan sun tsaya mata, kowa yana ƙaunarta, sannan kuma kowa a bayanta yake. Darasi a wannan labarin shine, duk wanda ya aikata alkhairi, to ko bai girba da wuri ba, to tabbas a ƙarshen shi sai ya ga alheri. Hakanan duk wanda ya aikata sharri, ko bai girba da wuri ba, to ya jira, domin komai daren daɗewa sai ya girba wannan sharrin da ya shuka. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.